Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da malaman addinin Musulunci da sauran al'ummar gari suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da yin tsokaci game da saukar da shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi sakamakon wasu bayanai da ya fito daga bakin gwamnan jihar Kano, wanda wannan bayanan bai yi wa shugaban hukumar Hisba Malam Aminu Ibrahim Daurawa daɗi ba. A yanzu haka shahararren shehin malamin addinin Musuluncin nan na jihar Kano, wato Sheikh Professor Umar Sani Fagge, ya fito ya yi kira da babban murya tare da jan hankalin dukkanin al'ummar musulmi da kuma yin bayani a dunƙule game da abubuwan da suke faruwa a cikin al'ummar musulmi, wanda yake babban hatsari ne idan aka duba abubuwan da yake a faruwa, duba da yacca ake abubuwa a social media, kuma sannan ba a tsaya an yi, gwamnati ba ta tsaya ta jajirce ta yi abin da ya kamata ba, al'ummar musulmi su ma ba su fito sun jajirce akan wannan abubuwan da yake faruwa ba. Shehin malamin ya yi kira da babban murya kuma ya bayyana matsalar da yake ƙoƙarin faruwa a cikin society na musulmi. Ku biyo mu yanzu a wannan tashar tamu mai albarka don jin cikakken bayanin da Sheikh Professor Umar Sani Fagge ya yi, wanda bayani ne mai ratsa zuciya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Har ila yawmil qiyamati kuma haka ake. Duk inda aka yi aron gama, wanda suka fi bin Allah su suke nasara. To a ƙarshe abin da nake gaya mana mu musulmi a ƙasar nan, muna cikin haɗari. Ba mu kaɗai ba ne a ƙasa. Ƙasashen duniya suna ta mana zagon ƙasa. Da ƙasar a haɗe ake, da musulmi da wanda ba musulmi ba kansu ɗaya, kansa a haɗe. Ko lokacin da aka yi yaƙin basasan Najeriya a haɗe ake, ƙasar kurin ake wa kowa so yake ta ci gaba a tsamo ta. Amma yanzu ƙasashe sun cuso hanci, sun zuga mutane, sun shigo da gaba da ƙiyayya, ana ta haɗe-haɗe. Mu ko musulmi yanzu abin da ake ta mana shine ana ta jeho fasadi cikinmu. Daga ran da wannan fasadin ya riga ya huda mu, to duk ran da aka taga mu karya mu za a yi. Ba babban makamin da za a karya mu irin wannan. Amma mutane suna tsammanin wai yanci ake da shi. Idan abin izo wanda yake tsammani yana da yancin, yanci ma ba za a bar shi ko dare ba tsakiyar za a bar shi. Ba daidai muke tafiya ba akan wannan tunanin namu a yanzu na cewa muna da yanci, a ta saba wa Allah, 'yan mata su abin da suka ga dama, samari su abin da suka ga dama, 'yan mata su dinga tallan karuwanci a cikin abubuwa kamar yadda yake ta faruwa yanzu. Ana ji ana gani an bar su, fadakala tana ta shiga, abubuwa suna ta shiga, kuma ga bala'in da ake ciki a ƙasar, kuma ake tsammanin Allah shi kenan sai ya zama ba Allah bai ƙyale mu. Da talaka da masu mulkin kowa sai ya komo kan siddi, in dai Allah ne shi ba zai fasa ba ko baya buƙatar mu. In ba mu bi shi ba kawai sai wahalar da sai ya sa mu cikin wahala, ba abin da ya damu Allah. Mu tsaya mu bi shi mu gyara shi ne. Masu mulki su tsaya su dubi Allah, talakawa mu dubi Allah, kowa ya duba inda ya kamata ya gyara. Wannan fasadin da yake ta faruwa a cikin garurrukanmu na aikata alfashan nan da ya haɗa ta da abin da Ubangiji yake jan hankalinmu, innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu, a dinga yaɗa alfasha cikin mutane, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Ya kamata a yi hankali a irin wannan. Mai ta roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala ya shirye mu, ya sa mu kan tawarki madaidaici. To wannan shine abin da nake so na ja hankalinmu a kai, amma fa mai hattara. Wanda suke da mulki su sani mulki na Allah ne, shi ya ba su, akwai kuma ran da zai tambaye su. Wallahi wanda duk yi mulki sai ya hau siraɗi kamar yadda nake ɗin nan, wallahi haka zai tsaye da shi, ya zuba abin duk da yi Bai masa yadda yake so ba, sai ya tafi shekara 70 yana juyin guduma kafin ya tadda daɓan jahannama. Talaka in bai bi Allah ba zai zama ɗan wutar duniya, ya zama ɗan wutar lahira a banza a wofi. Me aka yi zina da wuta za su lalace zama banda barbara ba abin da ya dame su. Me ya wannan? Ai ba daidai muke tafiya ba. ‘Ya'ya an basu duk sun lalace. Ya kamata ya ƙoƙari a gyara wayan abubuwan da suke ta faruwa a haka. Kuma addu'a da muka ce ai a ci gaba da yi, wacce hasbunallahu wa ni'mal wakil an gama ta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina akan ta ake, ita ma so muke ai sauri a gama ta, sannan a shiga wani zango na biyu, an gama a shiga zango na uku, saboda yanayin da ake ciki. Allah ya tadarukin mu da afuwa, ya kalle mu kallo na luɗufi, sai ya warware mana duk matsalolin da muke ciki. Amma mu matsa da addu'a akan Allah ya shirye mu, ya gyara zukatanmu, ya dawo da mu kan tafarkin Annabi alaihi salam wanda ke shine as-siratul mustaqim. Wannan shine abin da muke buƙata. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci na wato Sheikh Professor Umar Sani kenan, Sani Fagge kenan muka saurara yayin da ya ja ya kira da babban murya a dunƙule game da abubuwan nan da suke ci gaba da faruwa a yanzu a cikin duniyar musulunci. An ji yacca shehin malami ya ja hankali da lalle lalle fa mutane su kula su farga abubuwan da yake faruwa a social media irin su kafa ta TikTok ɗin nan, wanda za ka ga yarinya ta fito tsirara tana wasu abubuwa da wannan abubuwan da yake kai kana gani kai ka san kamar ka san tallan zina ne. In ba tallan zina ba, ya za a yarinya ta fito ta tsirara ta dinga raye-raye tana wasu abubuwa wanda bai dace ba? Kaga ko wannan akwai matsala, wanda an ji yacca shehin malamin lallai ya ja hankalin hukuma da ta zage dantse ta sake ƙaimi, al'ummar musulmi su yi ƙoƙari su ma su yi abin da ya dace akan wa'annan abubuwan da yake faruwa. A haɗa ƙarfi da ƙarfe don a yaƙi wannan abubuwan. An ji illar da wannan abin zai yake ƙoƙarin faru, yake ƙoƙarin haifarwa a cikin al'ummar musulmi. To ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka don girman annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya kawo wa al'ummar musulmi ɗauki, ya yaye mana duk wannan abubuwan da yake faruwa. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.